Kira yayi da wa'azi dare da rana. Kai, annabi ba yana taɓa baka lasa ba ne yau wa'azi sai kuma can in an tuna wata rana. Dare da rana annabi wa'azi yake yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam kenan. Dare da rana tuttur. Sannan annabi ya yi wa'azi a sirce. Akwai waɗanda annabi yawa musamman farkon manzanci, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mutum ya gana da shi, ya gitta mai falalan musulunci, ya gitta mai girman addini, ya gwada mai girman Allah, sai ya jawo zuciyar shi, ya jawo hankali ya zuwa ga shiga musulunci. Kun san annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya gitta musulunci bai yi i'ina ba, bai yi tattanniya ba, bai kawo wata magana ba in ba Abubakar Siddiqu ba. Shi da annabi ya gita mai musulunci kawai sai ya karɓa. Wasu sai annabi ya yi ta lallaba su, ya yi ta jawo hankalinsu. Annabi ya musu wa'azi a bayyane. Kun san annabi har abin nan irin mausimul hajji yakan zo don ɗaya da'awa. Hajjin jahiliya na aka yi, amma yana zuwa don ɗaya shi da'awa. A nan ne ai nan ne ya samu mutanen Madina mutum shidda sun karɓi musulunci a Aqaba, sun karɓi musulunci. Shekara mai zuwa sun ka zo su 12 suka yi mubaya da shi. Ai wurin da'awar da ya kai ne a hajjin jahiliya ma. Don haka kun ga annabi kenan duk sadda ya samu kafa ta wa'azi to yin wa'azi yake yi. Kuma haka rayuwar annabawa take gaba ɗaya. Ba ku tuna Annabi Yusuf alaihi salam da ƴan uwa ne guda biyu na gidan yari, da ya samu dama sun kai mai tambaya game da mahalkin da suka yi, daɗa nan ya samu dama ya lema musu wa'azi, ya kira su zuwa ga Allah, ya yi musu wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi a Makka kamin ya yi hijira shekara 13. Allah ɗaya ya karantar da mutane su ɗayanta Allah da bauta shekara 13. Kuma ya yi wa'azi a Madina inda yake karantar da Allah, yana karantar da tauhidi, yana karantar da shari'o'i shekara 10. Annabi bai gushe yana wa'azi ba sai da Allah ya kammala addinin shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai da Allah ya kammala addini, Allah ya cika ni'ima, mutane sun ka shigo cikin addini jama'a jama'a, ɓangare ɓangare sun ka shigo cikin addinin musulunci. Wannan lokaci ne annabi ya ciranta zuwa ga lahira. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sun ɗauki wagga amana, babba amana, don babu amana ta kamar ta addini. Wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Amanar ga ta iyar da addini sun ɗauke ta, sun karɓe ta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda annabi ya karɓa daga Allah ya yi da wannan amana, su ma sun karɓa daga manzon Allah kuma sun ɗauki wannan amana babba. Yaya suka yi? Ba su zauna ba, sun fita daga jaziratul Arab, sun hita ba don komi ba sai don su tallata wannan addini, su watsa shi cikin mutane, su watsa shi a duniya, su watsa shi a duniya. Mun ka taɓa haɗuwa da wasu mutanen Lagos ne, mutanen ƙasashen nan na Yarbawa. Kun san cikin jama'atu tabligi sun fi kowa yawa a nan gare mu. Suka ce ba mu tahiya muna kai musu da'awa, kakanninmu sun kai musu addini, amma yanzu in ka ga mutum ya hita daga Sokoto wake yadda ya kai ko kaji ko wani abu, ba wai addini ya ta talla ba. Yace kun bar zuwa kuna tallata mana addini, kakanninku suka kai mana addini, amma ba ku zuwa kuna kai mana addini, sai dai ku je biɗa kuɗi kawai. In ka ga mutum ya tafi Lagos yana iya shekara, yana iya wata biyu, amma kuɗi na kawai yake nema. Ba a taya talla addini, ba a zuwa.
Ga ƙauyuka nan waɗanda arna kiristoci ka shiga suna kiristantar da su, amma ina malamai suna nan suna hasada junansu, ana ta jifa juna, iyaka kwale ma kawai tsakanin malamai da malamai. Inda suna aikin su, ina kaga wurin hasada wani, kai kana can kana ƙoƙarin tukuru kaga wani ya shigo musulunci? Ina ka ganin wurin je ma wani? Amma ana nan sai kulle kulle, sai sharurruka, sai munafuce munafuce. Ga ƙauyuka can ana mai da su arna, kiristoci su shiga su ribance su, su kai musu kayayyaki, su jawo hankalinsu, su yi musu gine-gine, su ba su tufahi. To amma na abin bakin ciki, in kaga mallami yana wa'azi kawai yana yi, sai ya zo ya kawo, ya zo wajen wani mai kuɗi, to muna ne na can muna musuluntarwa, a taimaka musu. Wato shi mai sana'a ya mai da abin, a ba su kuɗi. Wa'azin ya mai da shi sana'a. To duk mallamin da bai da wa'azi sai sana'a, bai da bambanci ya da bai da sana'a sai wa'azi, ai bai da bambanci da area boys ko? Bambanci su kaɗan ne, shi bai ɗau adda ba. Area boys ya ɗau adda dai. Amma duk ta'addanci da yaudara wanda ainihin area boys kai yana iya wanda hici, saboda bai da sana'a in ba wa'azi ba. A ko wa'azin kai me ya sana'a ka? Goma ma buzu da aka isko shi cikin tasha wajen kame iska, 'yan sanda na kame iska. Kai, mi a sana'a ka, mi ka kai? Sai ta muna doke doken kayan mutane. A ce to ai kai muka bida. Ci kai, wato kai barawo na kenan ko? A ce ba barawo ba, ni ina doke doken kayan mutane, ko mutum ya zo da kaya sai in dokan mai in kai gida biya ni. To ka gani bayanin abban iyawa, ya ce doke doken kayan mutane. Kaga shi yana da sana'a, bayanin sana'a shi abban iya da aka ganewa. To amma kai mi a sana'a kamar lan? Sai ce sana'a ta bacin lokuwa. Shi ya sana'a bai ya faɗi da baki, amma bacin lokuwa a sana'a hitowa ɗaya bai iya faɗi. To sana'a bacin lokuwa gajera ce, ƙarewa take yi, kuma ba ta raba ka da tsiya. Don ka je ka ɓacin lokuwa an baka miliyan 10, ƙarewa za su yi. To koma wuri ne ku koma ɓacin lokuwa, sai ce ka rainin wayo ka ya yawa. Ko ba haka ba? Wace mi a sana'a ka? Wa'azi ne kai, wa'azi a sana'a. Kai ta yi ka nemi sana'a, wa'azi ba sana'a ba ne. Annabawan Allah sun yi kowa wa'azi, amma suna da sana'o'i da suke yi. Malamai magabata, sahabbai, tabi'ai da tabi'ina, duk suna da ainihin sun yi kowa wa'azi, amma kuma suna da sana'o'i. Kai mallan zauna gari banza, mallan zalla zauna gari banza, ka zo kana ɓacin makaɗa, alhalin makaɗan sun fi ka. Wallahi mai turun nan da ke kaɗawa tun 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 ana ba shi sukari, ana ba shi sadaka, ana ba shi kyauta, ya fi ka don bai jingina ga addini ba. Kai ko yaudara ka ga addini kake yi, ka zama dan 419. Komi ka sa addini, ka yaudara da addini. Wal tumisatu dunya bi amal al akhirah, in ji Abdullahi bin Mas'ud. An nemi duniya da aikin lahira, shi a abin da suke yi, su kare addini amma duniya a manufa ita ce manufar. To sahabba annabi sallallahu alaihi wa sallama sun fita da wannan addini, sun fita ga jaziratul arab don su hitar da mutane daga duhai zuwa ga haske. Kun ji manufar sahabba annabi ko? Sun fita, sun bar Madina, sun fantsama cikin duniya. Me an manufarsu, me an hadaf nasu? Li yukhrijun nasa min az-zulumati ila nur. Bukata su hitar da mutane daga dufai. Mutane na cikin duhu. Yanzu waɗannan dufa akwai su ko babu? Akwai su. Akwai shirka ko babu? Me abbabba daga cikin duhu wanda ya shirka? Akwai bid'a ko babu? Akwai ma'asiya ko babu? Wani ta'addanci ne babu yanzu?
To amma aikin da sahabban nan suka yi da suka gada daga annabi, to yanzu su malamai suna nan suna yi. Malamai sun bar garuruwansu sun tafi su tallato addini yadda sahabbai suka bar Madina suka je talla addini. Shin malamai sun bar garuruwansu sun tafi talla addini haka nan? Kuma don addinin ɗaya sun ka hita, ba don bukatunsu ba. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ad'u ila Allah, ila Allah, la ila nafsi. Ina kira zuwa ga Allah da ni ana wa man ittaba'ani, da duk mabiyan annabi har duniya ta tsaya, kira yake zuwa ga Allah kuma don Allah kawai. Ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Haka ne yanzu mallamai, haka kuke yi? Kuna fita ku bar garuruwanku ku tafi don wa'azi, ku tafi ku hitar da mutane daga cikin dufan da suke ciki, ku mai da su zuwa ga haskai kai, su koma cikin hasken imani da hasken shari'a da hasken sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, su baro shirka da bid'a da saba ma Allah. Kuna nan kuna wannan aikin? In kuna nan kuna yi, al'ulama warathatul anbiya, mallamai dama su ne magada annabawa ai ko? To su kan sahabbai lalle sun karɓi gadon annabawa, sun karɓi gadon annabi. Wannan da'awar da annabi ya ƙare a kanta har ya ciranta zuwa ga lahira bayan addinin Allah ya cika, to ba su aje ta ba, sun ɗauke ta sun fantsama cikin duniya, cikin garuruwa, suna kiran mutane don su dawo da su, su fitar da su daga cikin dukkan kahirci da shirka da bid'a da zalunci, su dawo da su zuwa ga hasken imani da shirya. Malamai kufa yanzu, balil insanu ala nafsihi basira, kowa ya san kan shi. In kun yi kun sani, in ba ku yi ba kun sani. In an karanta tarihin sahabba annabi sai ka ji kamar kai na da wannan lokacin, amma ina ba babu. Yuridu rijalu mada ja'farin wala yasna'una kama yasna'u wa laysa bi abdalihim fil gina walakinna ma'rufahu awsau. Kan ɗaya an ka ambaci mutumin kirki sai ka ji daɗi, kana gurin inda za ka zama haka nan, amma gurin ɗaya ne, a tamanni ne kawai. Wala yasna'una kama yasna'u. Kai mu dawo ma ƙasar lokacin Sheikh Usman bin Fodi, da'awar shehu ta Allah ta koko ta abin duniya da ta Allah ta yake yi, ta addini ta yake yi, gadon annabi ya zauna a kai. Ba ganin Sheikh Usmanu abin da ka nuna muna ba duniya ya kawa ba. Sun ba da rayukansu, sun ba da komi na, sun ba da lokacinsu. Kun mance da lokacin Bawa Jangwarzo ya kira su, sarkin Gobir na wannan lokacin, kiran su yayi a cikin Zamfara a wurin da ake ce Magami, a ranar sallah Idul Fitr, yace yana kiran mallamai kaf, duk mallamai sun ga dai. A kamar yanzu a ce ga shugaban ƙasa a Abuja yana kiran mallaman Najeriya, duk wanda an mallami. Kai, Abuja za ta ɗau mutum ko? Mallamai daɗa da mallan da mallan mallan da kowa zuwa za a yi, tunda an ce ana biɗan mallamai ko, saboda an san shegiya za a karɓo naira. Ita ko ba a kauce ma kiran naira. In an kauce ma kiran kowa, ba a kauce ma kiran naira, don ‘yan naira ta yi Allah suna nan. Naira ta yi Allah. Eh? Akwai naira ta yi Allah ko babu cikin malamai? Wallahi suna nan, ‘yan naira ta yi Allah, mallamai na, amma naira ta fi Allah. To da ya kira su, sarkin gobe ya kira su, ya tara su, ya yi jawaban da ya kai, ya yi mutane jawabai, kowa ya saurare shi. Sai ce a ɗauku dukiya, kuɗi, yabba mutane dukiya, duk mallamai aka ba su dukiya. An ka kai ga Sheikh Usman bin Fodio, mallan Ya tashi tsaye. Sai ce inni wa jama'ati la hajata lana ila amwalika. Yace ni kan da jama'ata ba mu da buƙata zuwa ga dukiyoyinka. Kamar ka ce da shugaban ƙasa haka, ka ce ni ba kuɗi nika buƙata ba, da ni da jama'ata. Ni abin da nika so a bar ni cikin ƙasa ko ina in shiga in yi kira zuwa ga Allah, in yi wa'azi, shi dai an buƙata. Da malamai haka suke, da yanzu addini ya kai inda ya kai. To sai dai an ka fahimci malaman duk ba addini an manufa su ba, kowane ya sa aljihu shi an manufa dai. Manufa ta bayyana, gwamna ya san su, shugaban ƙasa ya san su, sanatoci sun san su, ministoci sun san su. In ka ji an zauna ana hiran malamai sai abin ya baka haushi. Kai, an ka ɗauka mallam, kai wannan shege makwaɗaici na. Wani sai ya ɓata. Sani ne abba kai ba, ai shege makwaɗaici na. A ɗauko wani malamin ce kai ɗan 419 na. Mayaudari na. Amma Sheikh Usman bin Fodiyo da yake da awashi ta Allah ta ba ta duniya ta ba, ya ce inni wa jama'ati la hajata lana ila amwalika, ni da jama'ata ba mu da buƙatar dukiyoyinka. Abdullahi ya ce mutane sun haƙoma da dukiyoyi, wa raja'ana bi iqamati dinillahi, mu ko mun ka dawo da addinin Allah. Kowa ya kwashi kuɗi ya tafi gida, mu ko mun dawo. Dan sarkin musulmi, sarkin Gobir ya ce duk abin da shehu ka so an yi mai, ya tahi yayi wa'azi duk inda ya kaso. Ko ina ya je ya faɗi gaskiya. Ya kai cin malamai inda sun yi haka, inda sun gwada ma shugabanni ba kuɗi suka so ba, addini suke so ya ɗaukaka. Yanzu duk gwamnan da an ka zo ma da matsala ta addini ya san ba takata ba, da gudu zai yi ta. Amma kuma kamin mallami ya zo da matsala ta addini ya zo da matsalar shi guda 10. Kamin ya zo da matsalar addini sai ya zo da matsalolin shi guda 10. Don haka ko ta addini ya zo da ita ko fahimta ta ba a yi. Ba ko fahimta shi, saboda matsalolin shi ya sa su gaba da matsalolin addini. Ko ya kawo matsalar addini karawa na yayi, ba addini an manufa ba. To sahabba annabi sun fita daga jaziratul arab, sun fantsama a duniya don su hitar da mutane daga duffan kahirci zuwa ga hasken imani. Ba su hita don su bautar da mutane ba, su mai da mutane bayan su ba. A'a, don su hitar da bayi daga bautar bayi zuwa ga bautar ubangijin bayi. Shi a fita sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya yi irin wannan hitar ba so ɗaya ba. Ku tuna zuwa annabi ɗa'ifa. Allahu akbar, annabi a ɗa'ifa. Yau ga annabi ana jifa. Annabin gaba ɗai, annabin na ƙarshe, annabin duniya ne baki ɗaya, yau gashi ana jifa shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jifa. Aka jinantar da dugadugan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jini. Ba wani abu yadda ya biɗa ba, ba kuɗi ba, ba wata buƙata ba. Addinin Allah na ya zo ya tallata musu ko za su karɓa. Abu ya kai inda ya kai a Makka, ya ce bari in ta ɗa'ifa ko zan samu waɗanda za su karɓa. Amma an kai ma annabi a cire ku jifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah gaba ɗaya kenan. To su hitar da mutane daga bautar bayi zuwa ga bautar ubangijin bayi. Sun fita da wannan addini yadda sun ka karɓe shi daga Allah. Ko ka ta yi talla addini, in baka tallata shi yadda ya fito daga Allah ba, ka yi aikin banza. To su sahabbai sun tallata addini, sun fita da talla addini yadda sun ha karɓe shi daga Allah, amma ta wasiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yadda Allah ya ce a yi tare da bayanin da manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Suna karɓa, suna tahiya, suna karantar da abin da Alƙur'ani ya ce Tare da fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna karantar da alkitabu was sunna. Shi a fita sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun fita da wannan addini, sahabban annabi, ba tare da guluwi ba, ba tare da jafa'i. Babu guluwi, babu jafa'i. Ma'ana babu hurce wuri kuma babu wulaƙantarwa. Ba hurce wuri da faifayewa, sannan babu wulaƙantarwa da rage wasu abubuwa waɗanda yake wajibi ga a rage su. Babu jafa'i. Haka sun kaita da wannan addini suna tallatawa, kuma ba tare da faifayewa ba, ba tare da sakakaci ba. Sun gitta wannan addini tare da kyawun shi, haka sun ka gitta shi da falalashi da darajojin shi. Sai suka kasance asbaqan nasi ilal amali bi muqtadahu, su ka rigan aiki da abin da musulunci yake karantarwa, kamin su ce a yi, in sun zo su ka fara yi. Kaga malami mai karantar da addini in ya ce a yi to ya yi, kamin kowa ya yi ya fara. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, su ma sahabban shi haka sun ka bi shi, haka sun ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani yana ta yana wa'azi a can ƙasashen nan na zuru, yana shiga yana wa'azi, sai tawayo bil ya kawo ma wani mai kuɗi, wai ga abin da aka buƙata ga sabbin musulunta. Wani malami ɗan 419, wai a ba wani mai kuɗi, ga su tan suna musuluntar da mutane. Kai wacce ka tara kuɗi ka kai musu haka an ka ce mahasinul islam, in sun ji su, su ka begen musuluncin ya zan sun fi so ne bisa ga komi ai, sun ma fi so ne bisa ga abin da za a ba su. Annabi ya yi kyauta, wasu da kyauta annabi sun ka shigo musulunci. To amma wacce kai mallami in baka da kuɗi sai ka amshi kuɗi ga masu kuɗi ka ta ka ba masu musulunta. Wacce ka sai kai haka nan? In kana da, in ka zo ka ba su, ka jayo su ga addinin musulunci, ka ba su kuɗi in kana da. Yana cikin hikimomin da'awa ba da ƴar kyauta gwargwadon halinka, ka ba da ƴar kyauta ga waɗanda kake kira, yana daga cikin hanyoyin da'awa. Amma ka ce ka bi masu kuɗi da da'awar ka wai ga su can ana musuluntar da su, ana musu kaza, a sai musu kaza, a sai musu kaza, ba hasu sun ka buƙaci wannan ba. Kuma kai an ka ce in kana da hali ka yi masu, domin an wahalar da kanka. To kaga tallata addinin shi ma yaudara ta shigo cikin tallar addinin, ana yi amma yaudara ta shigo. Yan wa musulmi masu da'awa zuwa ga musulunci, inda sun tallata wannan addini da tallatawa mai kyau tserarra daga bukatunsu, daga wasu bukatu na duniya, lalle da an karɓa ma wannan addini, da mutane sun karɓe shi. Hanya mai kyau abba su bi wajen da'awa ba, shi yasa mutane ke kyama. Amma da sun tallata shi tallatawa mai kyau, sun karantar da shi karantarwa mai kyau da kyakkyawan abubuwan da a cikin musulunci da falalashi, inda sun tallata shi haka nan da ka samu mutane suna masu karbawa. Amma ina, ba haka sun ka tallata shi ba. Kawai in an ga mallami abin da aka ɗauka ɗan sana'a na sana'a yake yi, ma'ana wa'azin nan shi a sana'a shi. Malami yana alfahari da babban mota, malami yana alfahari da babban mota, kuma motar ga tabara tabara ce. Ka zo ka tara kuɗi a yi lancin ka sai babban mota ka shige, a yi lancin ka sai babban mota. Ba a ganin ga sunan kullum azumi ya taho, ko wace shekara azumi ya taho sai sun yi lancin. Ko ka rasa ina an kai da na bara, mallan ina kuɗin bara, tunda azumi ya taho bana, to na bara fa ya aka yi da su? Shi yasa duk mutane suka gane yaudara ta, sai su zo su yi musu alƙalin bugi na tasha. A kira babban mutum ya ce na yi alƙawalin zan ba da miliyan 10, zan ba da miliyan 20, sai ya laye ya zama ne su yi biyar bashi har su gaji, don an gane su ma 'yan yaudara ne, ba da gaske suke yi ba.
Ba addinin suka wa ba, inda addinin suka wa, da in an kai lancin bana, to ba a ya cewa kuma baɗi a komai. Ba a san inda an kai da kuɗin bara ba. Shekara 10, shekara 20, kowace shekara lancin, kowace shekara, kowace shekara lancin. Annabi ba ɗan lancin ba ne. Lancin ɗin da annabi ya yi lokacin da wasu talakawa suka zo, annabi da ya dube su ga alamun talauci gare su, sun tsage barguna sun sa ga wayoyinsu saboda talauci. Annabi hankalin shi ya tashi, ya yi sallah, sai ya nemi a ba su taimako. Talaucin da annabi ya yi, ko in za a je wajen wani yaƙi, annabi sai ya nemi taimako, a zo a ba da taimako, a tafi wajen yaƙi. Amma a ce kowace shekara lancin, kuma ba a ga aikin da aka yi da kuɗin gaba, yaushe ne mutane za su aminta da ci gaba da ba da kuɗinsu ba san inda ake sawa ba? Ai mutum zai aminta da ba da kuɗi ne in ya san inda aka sa su ga addini, bai ko kokanto. Irin waɗannan masallatai, wallahi ko wanda ya ce wallahi duk masallatan da aka garin ga babu wani masallaci da aka neman taimako a samu 20,000. In ba nan ba, nan ɗaya muka neman taimako a samu 100,000, 200,000, 300,000. Don an san ba muka can su ba, kowa ya sani. Allah ya sani kuma sun sani. In an ka nemi taimako, an san abin da aka nemi taimakon nan, ko shi ko wata matsala wadda ta yi shi muhimmanci. Sun san da wannan. To amma ku dama an san mai yaudara kuke, wa zai amince da ku, ku mai yaudara ne? Kuna kuka da cewa ba a ba ku in kun nema, to ba a san abin da kuka yi bayan kun neman, shi yasa ba a ba su. Kuma kullun, kuma kowace shekara, kowace shekara. Kuma wa'azin ba tafsirin azumi na ba, to wahi mu tafsirin azumi. Alhamdulillah, da ikon Allah, da ƙarfin Allah, wane ne ya tsere mana ga tafsirin? Ha? Kin mu tafsirin an kai? Amma an yi mu biɗa kuɗi ko? To wannan biɗa kuɗi naku ne ku yi ta yi, mu kuma mu yi tafsiri da littafin Allah. Ko babu ko kwabo muna tafsiri. Iyaka kayan sauti na Allah bai hana muna yadda za a yi a tabbatar da su. Hasili 'yan kwamitin masallacin gada ku gani, wallahi wani lokaci su ke tattara kuɗi da kansu su haɗa kaya. 'Yan kwamitin gada wasu waɗanda ba su san Allah ba suke suka, suna cin mutuncinsu, suna zunɗensu. Akwai wani wai cikin 'yan kwamitin, an gane sai ya ce ɗan kwangila. Cikin wayan kwamitin gaba, waɗanda ka tara kuɗi cikin aljihunsu su sa a yi ma addinin musulunci aiki, wallahi na sani ba so ɗaya ba so biyu ba, wanda suka tara kuɗi kowa bai sani ba, su zauna su tara kuɗi da aljifansu su ba su a yi ma addinin musulunci aiki. Ko in buƙata ta samu wani, a tara kuɗi a bashi, a taimaka mishi. Amma wani na naira kallon su wai ga su nan su ne ke cin kuɗin masallaci. Ba su cin kuɗin masallaci, su ka sa kuɗin su ga masallaci, ba su ke cin kuɗin masallaci ba. Inda dai ni kace ina cin kuɗin masallaci tunda na yi katon ciki, to da dama inda ma ni kace, to ba su cin kokobo. Wa ma uzaki ala Allah ahada. Ga abin nan muka sani. Shi yasa kuke ganin in aka nemi taimako masallacin ga mutane na bakin ƙoƙarin su, sai kaga an tara abin da ba kasa. In an ka nemi taimako sai kaga an tara abin da ba ka sa ran ma a tara shi. Wani bi sai ka dubi halin da mutane suke ciki, in matsala ta faɗo ƙarshen wata, ana ƙarshen wata sai da ganin da waya a samu wani abu, kana sa ran ƙila da za a samu ko 20,000, sai ka kawai an samu 100,000 ko sama ga 100,000, saboda daurewar mutane, saboda sanin cewa ba yaudar su ake yi ba. Allah shi ya riga ya san da wannan. To inda mallaman addini masu da'awa sun tallata addinin ga tare da kyawun da a ciki, tare da falalar da a ciki, inda sun tallata shi haka nan, da an samu mutane sun karɓa. Da mutane sun karɓa. Al'ummar musulmi, wannan addini Lokacin da mutane sun ka shige shi, sai Allah ya tabbatar musu kowane irin izza, suka zan a izza, izza Allah ya ba su. Ashe kun ga kenan in an shiga musulunci izza ake samu. Kuma Allah ya tabbatar musu kowane irin karama, ana samun karama cikin addinin musulunci. Allah na karrama duk wanda an musulmi. Man yuhinillahu fa ma lahu min mukrim. Babu wanda ka ɗaukaka mutum ya karrama shi in ba Allah ba. Ko da an ce za a karrama ne, ƙarya ce wa iya karrama shi bayan ba tare da addini. Man yuhinillahu fa ma lahu min mukrim. Mukrim shine Allah, shi ke karramawa. To mutane da sun ka shigo addinin musulunci sun samu kowace irin izza, sun samu kowace irin karama, sun samu kowane irin aminci, sun samu kowane irin natsuwa. Allah ce Allah ya yi alkawali ga waɗanda suka yi imani daga cikinku suka yi ayyukan ƙwarai, Allah zai mamayar da su cikin ƙasa ya halifantar da su kamar yadda ya halifantar da waɗanda a gabaninsu, kuma ya makkana musu addinin nan nasu, ya ba su dama, ya ba shi girma wanda Allah ya yarda ya zama addini gare su, addinin musulunci kenan. Kuma Allah ya canza musu bayan tsoron da suke ciki, sai Allah ya canza musu da aminci, amma da sharaɗin ya'budunani wa la yushrikuna bi shay'a. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi tara lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani wa la yushrikuna bi shay'a. Ba shirka. Mutumin da ya karɓi musulunci bai shirka, ya karɓi karantarwa annabi bai bid'a. Tabbas duk mutumin da a haka nan Allah ya yi alƙawalin zai makkana shi, zai ba shi dama a cikin ƙasa, zai ba shi iko a cikin ƙasa, zai makkana mishi addinin shi zan addini mai girma wanda Allah ya zaba. To amma ana nan haka lokacin da musulmi sun ka karkace daga addinin musulunci, addinin Allah, suka kyamaci addinin. Musulmi na kyama addini yanzu ko ba su kyama? Wani aiki bai kwaso a ce shi musulmi na, bai kwaso ya bayyana da musulunci. Yaushe musulmi ka zama yana ɓoyon aƙida dai? In an zo wurin taron mutanen duniya, in lokacin sallah yayi, babu mai daga hannu ya ce lokacin sallah ya ga a ce kai dan kishin addini na, wai wulakanci na a ce mai dan kishin addini. Saboda haka sai su ɓoye aƙidar su, su ɓoye addinin su. Kirista komi kai da shi ran Lahadi yana coci, kuma yana gwarin ci Kirista ne, amma musulmi wai yana jin ciwon ya gwada shi musulmi ne, babba ne amma katon banza. Ha? Ka koma kamar babba da jikka. Ka san babba da jikka dai an wulaƙanta. Wanda duk aka ce gashi shugaba ne ga musulmi amma bai kishin musulmi, ai ka san ya wulaƙanta. Shugaba ne ga musulmi bai kishin musulmi. Na jin ɗan jarida yana hira da wani, yake cewa ina saurare a Bisham, ɗan jarida yana hira da wani, ya ce a juma'a, waccan juma'a ce nake gani ko juma'a da ta wuce, shugaban ƙasa ya kira wani babba ya ce ya gana da shugaban ƙasa. Ya kake ganin wannan ganawar za ta kawo ƙarshen matsalolin da ake ciki na tsaro? Amma kamin wannan ganawa ya gana da shugaban Kiristoci. Kun san abin da mutumin na ya ce? Ya ce to da shugaban Kiristoci da shugaban musulmi ba guda ba ne, suna da bambanci. Shugaban Kiristoci saboda kishinsu ko ƙarya suna yi ma musulunci don su kare addininsu kuma don su hula musulunci wulaƙanci, ko ƙarya suna yi. Ya ce amma shi shugaban musulmi bai da kishi ga jama'a shi. Ya ce bai da kishi, bai ya barkata musulunci komi. Ina ganin ku bincika za ku ji wannan hira da aka yi.
Ƙila akwai waɗanda suka jiya. Suka ce bai barkata ma musulunci komi, iyakar buƙata ta yi kujera ta ɗaya ka son ya kare don abin da ya ka samu na duniya a bashi daga shi sai ɗiya ne. Ku ji wai wani mutum ya hito yana wagga magana game da wanda ake cewa shugaban musulmi ne. Kuma gaskiya ce ko ba gaskiya ba ne? Shugaban kiristoci yana da kishi ga kiristoci, amma shugaban musulmi yana da kishi ga musulmi? Bai da. Ko ka ko ka so haka take, ko ka faɗi gaskiya ko ka faɗi haka take, ko ka ƙi Allah ko ka so Allah haka take. Shugaban musulmi bai da kishi ga musulmin, wallahi bai da kishin musulmi. In ko yana da kishin musulmi, shekara nawa ana kashin musulmi ana fatattaka su? Nan cikin Sokoto an haka kashe wani ana ce mai Usman, an ka kashe shi, an ka yi mai ƙarya an ka kashe shi. Har yanzu ba ku ji ainihin abin da sarkin musulmi yake ba. Kai hasili ma sarkin Gobir, ban sani ba, an ce taro an gayyace shi na sarakuna, yana komawa an ka ɗauke shi ga hanya kamin ya kai gida. Ban san gaskiyar cewa taron ne aka kira shi ko ta ci buƙata ta ba, amma dai ga abin da mutane suke yayatawa, taron sarakuna an ka kira shi, ya koma bai kai gida ba an ka ɗauke shi, kuma yana ta hannunsu an ka kashe shi. Kuma ba ku ji sarkin musulmi ya ce wani abu ko kun ji abin da ya ce, ko ta'aziyya yayi ko jaje yayi? Shi a kishin da yake ga da sunan musulmi, shin shi ba musulmi ba ne sarkin Gobe? Ba jama'a a ƙarƙashin shi ba? Amma ana kashe wadda ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan yayi baki. Yayi baki lokacin yana da bakin magana. Waɗanda suka yi wannan aiki mun yi tur da aikinsu, mun yi ashar da aikinsu, mun yi Allah ya da aikinsu, kuma za a bi mata haƙƙinta. Wai ta zagi manzon Allah, shi manzon Allah shi abban za don an zage shi, wanda ya aka kashe wanda ya zage shi. Ko shugaban America ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniyar musulmi za ta yi mai hukuncin kisa. Duniyar musulmi su da allolinku ko America da Allahnku. To ko shugabanta ya zagi manzon Allah, duniyar musulmi za ta yanke mai hukuncin kisa. Bale wata wai ta zo ta zagi manzon Allah wai a kashe ta, wai sai kai da shugaban musulmi kai da kai magana. Kashe kashen ga da aka yi, inda kiristoci ne aka ta kashe shekarun ga da aka yi, to da yanzu Najeriya ta rikice, da yanzu an kai ƙarshe. Amma da yake musulmi na aka kashewa, banza ta aka kashe, ba su da wakili, ba su da magaishi nasu, ba su da nasu. Saboda haka sai dai baƙin ciki ya damu mutane kawai na damuwa, saboda ba su da shugabannin da ka magana. Kowa babu ruwa ne illa kujerar nan da yake bisa gare shi, ya yi ganin girman kujera ta bisa ga Allah. Malaman ba su cewa komi, sun yi ganin girman naira bisa ga Allah, ‘yan naira ta yi Allah. In ka yi magana kuma a taso ma, ana ɓace sarki musulmi, to ɓace shi. Faɗin abin da ya shi a ɓaci, kuma gaskiya ne, kuma an faɗi da bayyane shi a ɓaci. Ba mu ɓacin sarkin musulmi ba, mu kai mu ɓace shi ba, amma in yayi kuskure ana mai nasiha don ya gyara. Duk in ya zo ga matsala ta addini ya lalata ta, sai a yi magana. In aka zo magana azumi, an haga wata, ya ce ba a ga wata ba, sai mu shure magana shi, mu ɗauki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi wa afiru li ru'yatihi, mu aje magana dai mu ɗauta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an haga watan sallah ya ce ba a gani ba, bai yarda ba, sai mu shure magana ta mu ɗauki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma inda ku gane lalacin mallamai, kai, kun mance da lokacin da AA Gwandu Allah mai cikawa? Wannan shekara kun sani wata aka gani garuruwa sai da aka lissafa gari gari 12 sun ga wata. Bayan mallaman falaki, mallaman hisabi sun ce masarki ba a ganin wata, saboda ƙarhe 9 za a yi watan.
Yaushe aka dubi wata? Irin wajejen ƙarhe 6 zuwa ƙarhe 7 ko? Amma an ce mai wai ƙarhe 9 za a haihi wata. Don haka yanzu kwacce ya ga wata bai yarda. An ka zo an ka tara kwamitin ganin wata, wanda AA Gwandu shi a shugaban kwamitin. Wanga gari su zo a yi musu tambayoyi kuma su amince da ganin watansu, a ce su tahi. Wanga gari su zo, sai da sun ka tsara gari 12 duk sun ka amince. Aka ce to shi shugaban kwamitin wata ya tahi ya faɗa mu sarkin musulmi mun yarda da ganin wata. An ka zo an ka faɗa mu sarki, ce wallahi ba yarda ba, watan da ba a haifa ba sannan wai ba a haife shi ba, shi ɗaya hujja shi. Wanda duk malaman musulunci sun ta ittifaqan ba aiki da malaman hisabi, ba aiki da hisabi wajen tabbatar da wata. Duk malaman musulunci salafa wa khalafan, magabata da baya duka malaman musulunci sun yi ittifaki ba a aiki da maganar malaman hisabi wajen tabbatar da wata, karewar shi da hita shi. Kun san abin da ya faru? Ƙarshe cewa ya yi munafiki na. Mallaman da an ka zauna da su munafukai. Da abin da ya sa ni ce muku haka nan, don na sani, don wannan shekarar ne mun yi azumi, ina ganin ran Talata na muka yi azumi, wanda su kuma ba su fara ba sai ran Laraba, in ba mancewa ni ba. Ya aiko wambai, shi sarki ya aiko wambai, ya zo ya gayyace ni. Muna azumi na biyu, ya gayyace ni, ya ce sarkin musulmi yana gayyatar ka, yana biɗarka. Ce to yaushe? Gobe ƙarfe 10. Ko da ƙarfe 10 ta yi ina wurin. Aka kira ni, zo ni zauna. Mallam Musa, alaikum salam, muka gaisuwa. An ce jiya ka yi azumi da kai da jama'a ka. Na ce tabbas mun yi azumi. To da wani dalili? Ni ce saboda ganin wata da aka yi. Wani daga cikin fadawan ya ce to Mallam Musa, da an haga wata ka zo ka haɗa ma sarki? Na ce a'a, ban zo ba, kuma ban aiko kowa ba, ban zo ba. To don mi? Na ce da dalili na, saboda sarkin musulmi na da 'yan kwamiti, mallamai na, limammai ne, manya-manyan malamai da kuma wasu daga cikin hakimai ma. An tara su kuma an tabbatar da ganin wata, sun tabbatar ma sarki. Sarki ya ce bai yarda ba. To ni da ba cikinsu ba kawai zan zo in ce kuma na ga wata yarda da ni? Wanda ya yarda da shi ya naɗa shi da kai ne, ya faɗa mai an ga wata, ya ce bai yarda ba. To ina na zan zo in ce ma sarki na ga wata, ko jama'a ta sun ga wata, ko an ga wata wuri kaza? Ya ce ina ka ji wannan? Nace ah, ai yau ɗin ga jiya ɗin nan rediyon Faransa an yi hira da shi shugaban ganin wata ɗin, shugaban kwamitin ganin wata. Ake mai tambaya, missa ba ku sanar da mutane ganin wata ba? Ya ce a'a, ba haƙƙinmu ba ne, abinda a haƙƙinmu tantancewa, mun tantance, an gaya ma sarki, sarki ya ce bai yarda ba. Shi ka sanarwa bai sanarwa ba. Amma kun san abin da ke faruwa? Duk da sun koma mallaman nan, kowa koma unguwarsu sai ce mutane ku ɗauki azumin ku, an ga wata. Duk haka sun ka faɗi. Duk malaman ko koma gida sai ce ku ɗauki azumin ku, an ga wata, sarki ya ƙi sanarwa. Nace to amma duk da haka in sarki ya ce duk sadda mun ka ga wata a zo a faɗa mai, ni nan ɗauki wannan, in mun ga wata za mu zo mu faɗa mishi. Kun san abin da sarki ya ce? Sarki cewa ya to sai an duba, har yanzu fa ba a duba ba. Wai a yadda ɗaya in mun ga wata a faɗi, har yanzu ba a duba ba. To ta yi zuwa dubi duben ka, mu mun gani kuma ya ishe mu. Mu magana manzo Allah ta ishe mu, kai da ka dubawa ta yi ka duba. Kai da an makaho. A to mu dubi manzo Allah bai ishe mu ba. Abinda manzo Allah ya ce ya wadatar da mu. To waɗanga maganganun nasu aka yi, wasu ta suna arshi, wallahi lulkuwa, in ba a jawo burki ba, wallahi sai ya ɓata ƙasar ga. Wallahi ban ɓata ƙasa, shirya ta dai zan yi da ikon Allah. Don karantar da mutane zan yi sunna annabi, ko makiya na so ko ba so. Kai Sai dai ka je ka shige ƙasa ko ka hau sama ka mutu. Wallahi ba mu barin karantar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam liqauli qa'ilin, kowane ne shi. Lam arku ada sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam liqauli ahadin minan nas. Magana kowa ba ta samu bar karantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana kowa kuma barazana kowa wallahi ba ta cin mu. Kowa wanda mun ka san da ya fara mulki, ba Allah ba da ba mu san sadda Allah yake da mulki ba, tun azal Allah yake mulki. Kai ko mulkin ka shekara nawa kana yi? Shekara nawa? Mun san sadda ka fara, kuma mun san da ƙa'ida akwai sadda za ka ƙare. Kuma kamin ka an yi shugabanni da yawa. Kuma duk barazanar da za ka yi mana, da me za ka yi mana barazana? An yi mana wadda tahida. To sai mu bar karantarwar manzon Allah don barazanarka, don rikicinka, don jahilcinka, sai mu bar karantarwar manzon Allah don bid'a ka, mu bar karantar da sunna. Abin da sha haɗa muku ne, kai ku hutar da kanku. Duk mallaman da annan suna ɓacin mu akan wannan da'awa, ku gayyato su ku ce mun ce don Allah, don girman Allah, inda gaske suka yi, su zo su wa sarkin musulmi magana ya haɗa mu da su. Mu zauna a yi karatu mana. Eh, an ka ƙware mu, muna sake cewa wani abu. Yanzu ga Abdul Jabbar can da aka ƙware shi, kun sake jan baki ne? To ai muna da an kawo Abdul Jabbar a ƙware mu, duniya ta sa an ƙware mu mana. Ai akwai mallamai suna nan kigan kigan, mun sani. Amma don Allah in suna ganin tahiyar mu ba daidai take ba, don Allah su zo su miƙe mu, su zo su daidaita mu. In dai suna ganin ba daidai muke ba, don Allah da girman Allah su zo su daidaita mu. In dai cewa ba izinin sarki aka jira ga azumi ba, sanarwa ce aka buƙata yayi, kuma sanarwar nan kwai ta isa. To in ba haka ba, in dai cewa sai sarki ya yarda a yi azumi, su zo su zauna da mu. Mu mun ce ba haka ba, ba sai sarki ya yarda ba, babu wanda a sai ya yarda sannan a yi azumi, kuma babu wanda a sai ya yarda a yi sallah. Kamar yadda kuka sai lokacin sallah azhar yayi, ba sai sarki ya ce a yi sallah azhar ba. To haka in lokacin azumi yayi, duk ibadar da adda lokaci, to in lokacin ta yayi ba a jiran kowa. Ibadar da adda lokaci, wadda Allah ya sa mata lokaci ko manzo Allah ya sa mata lokaci, to in lokacin ne yayi fa, kowa ba a jira, kowa ba a jira. Don haka mu ba mu jiran kowa. Da an ce an ga watan azumi, gobe insha Allah muna azumi. Ko cikin kana ciwo, gobe muna azumi. In kana yi kai, in ba kai ka bari. Amma mu insha Allah da ƙarfin Allah yi mu gani. In ko aka ce wata ya ƙare, an ga watan sallah, za mu yi sallah, za mu yi idi, za mu yi sallah, za mu ci abinci gaban kowa, komi mutakabbarcin ka gaban ka za mu ci abinci. In ka isa ka zo ka yi magana, in ka isa ka ɗauko littafai a zo na yi karatu. Ai da littafai muke ba wai da kai muka yi ba. Ka je can kana surutun banza na banza da yau yi, maimakon ka zo a yi karatu da kai, sai ka koma can kana hayaniyar banza. Oh, wani luko sai ya rikita ƙasa ga dan me zai rikita ƙasa? Kai ga waɗanda sun kai rikita ƙasa nan kun ƙi magana a kansu, ‘yan bindiga. Sai ka ji malama akan ‘yan bindiga ko ba su cewa sai dai a yi sulhu da su, ai an kashe su, musulmi na aka kashewa. In an kashe musulmi bahilla ce, musulmi na aka kashe. In an kashe bahaushe, musulmi na aka kashe. Don haka musulunci na aka mai zuwa baya. Kuma wacce maka sai da kafirai ɗaya ka yaƙi. Babu qitalul bagi, bagi ba a yaƙo shi. Ko musulmi na inda ya zan ɗan ta'adda ana yaƙo shi, ko musulmin na. Cewa an kai sai kahiri ɗaya ke yaƙo. Saboda haka muna kira jami'an tsaronmu ku ƙara jan ɗamara, ku yaƙi waɗannan 'yan ta'adda, ku yaƙi waɗannan 'yan bindiga, ku fargage su, ku fatattake su. Muna nan tare da ku, muna roƙon Allah ya kama muku ya baku nasara. Muna nan muna yi muku addu'a ta alkhairi. Muna roƙon Allah ya kare muna rayukanku.
Muna roƙon Allah ya kare ku, Allah ya kare mutuncinku. Aikin ga da kuka yi ma musulunci, don yin wanga aiki, aikin musulunci na. Allah, muna roƙon Allah ka taimaka mu jami'an nan namu na tsaro, ka ba su nasara akan waɗannan 'yan ta'adda, ka ba su ikon gano su duk inda suka shiga. An ce nan cikin Mabera an kama wani ko wanda ka kai ma 'yan ta'adda makamai ko? To wa ina DSS? Aikin ku ne ku shiga saƙo da lungu duk inda kun ga wani. Kuma ku mutanen shiyoyi kuna da laifi. Abinda Allah ku, wanda ba ku san sana'a ta ba, ku gane shi yana kashin manyan manyan kuɗi, yana sayan gidaje, kuma ba ku san sana'ar da ya kai ba, ai ya kamata ku kai da faɗin wanga a bincike shi. Ana samun kuɗi ba sana'a. Wajibin ku ne yadda ainihin ake da informer cikin ku, to kuma a samu informer cikin ku masu leƙo sharrin musulmi ɗan ta'adda. Su leƙo duk wanda kun haga, ku kiyaye hitan mutum da dawowar shi a unguwarku. A unguwarku ku kiyaye hitan wane da dawowar shi, wani lokaci na yaka hita kuma wani lokaci yaka dawowa. Ta nan za ku gane mutumin banza da mutumin ƙwarai, kuma ku gane me a sana'a shi. Ku duba ko babban cewa ne kun kaga yana yi babu sana'a komai, kun san ba na ƙwarai ba ne. Ba ya zama kana babban cewa ne, ka sai nama, ka sai mi, ka sai mi, kuma gobe haka nan, ko ba a san sana'ar ka ba. A ga kana sayan gidaje ba a san sana'ar ka ba. Dole a san sana'ar ka. To da wannan ne ku mutanen unguwanni ne kuke taimaka ma jami'an tsaro. Ku riƙa taimaka musu, ba su iya waɗannan aiki su kaɗai. Wani wuri ba amincewa da su in sun shiga, amma ku kun san kowa mugu na ƙwarai cikin unguwar ku kun sani. Don haka ku ɓoye mugu, lahina, lahina ka ɓoye mugu. In ka san mugu ka tona asirin shi. Kun san akwai maganar banza da ake yi, ai yanzu in ka tafi ka kai rahoton ɗin wani, in ya gano kai ka kai rahoton ɗin shi, zai taho a sake shi ya zo ya kashe ka. Ba haka ba ne. Duk wanda aka gano ɗan ta'adda na, ba magana cewa a sake su ya zo ya kashe ka ko ya turo maka. Kaga abin da mutanenmu suke tsoro game da tona asirin waɗanda suke an san ba mutanen kirki ba ne. To yanzu lokaci ya yi ga a ɓoye kowa, duk wanda an mugu ga a ɓoye. Jama'a, ku taimaka mu jami'an tsaro game da wannan. DSS suna nan suna nasu, kuma ku yi naku. Ku leƙo, kamar yadda nace, ku kula da shigarsu da hitarsu, ku kula da mu'amalar da suka yi da kuɗi. Wani manyan kuɗin da ya kashi an san ya yi ƙarfin sana'a shi, amma yana da sana'a. Wani bai ko da sana'a. Da rana ka gane shi, da dare ba ka gani ne. Akwai wanda haka nan. To da dare na ina wa'azi ta yi, ba gani ne da dare sai da rana. Da rana ya zaka yi lemi kwana ne da ya ga dama, saboda an yo aiki da dare. Kun ga wannan kun taimaka ma ta'addanci idan kuka ƙyale irin wannan. Muna roƙon Allah waɗanga 'yan ta'adda, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, mun roƙe ka waɗanga 'yan ta'adda, Allah ka gurgunta su, Allah ka kashe su, Allah ka halakar da su, Allah ka saukar da bala'i a kansu, Allah ka saukar musu da musiba. Ya Allah, Turji da mataimakan shi, ya Allah ka gwada muna baya gare su, Allah ka gwada muna baya gare su, Allah ka kare su. Allah, duk wani mai taimaka ma Turji da magana ko da kayan aiki, ya Allah, muna roƙonka Allah ka kare shi, Allah ka wulaƙantar da shi, Allah ka taimaki gwamnoninmu waɗanda ka ƙoƙari suna fafataka a kai ƙarshen wannan al'amari, Allah ka taimake su, Allah ka ba su ƙarfin gwiwa, Allah ka ba su taimakon ka da su da ma'aikatansu duk. Allah, muna roƙonka Allah ka ba su ƙarfin gwiwa, ka taimaka musu, Allah ka kama hannayensu, ka aza su inda kaka so, inda yayi daidai da taimakon addininka. Abinda suka so in bai yi daidai da taimakon addininka ba na Allah, muna roƙonka Allah ka hana su ci, ka aza su ga abin da ka amfanin mu, ya amfani addinin mu, ya amfani jama'a, ya amfane mu duniya da lahira. Allah ka aza shugabannin mu bisa ga wannan. Eh? Ku duba ana hawa ana ganin cewa abu kamar yana lafawa. In ya lafa wani wuri sai ya yi wani wuri. Ku ji Kebbi, a garin Baga ko Maga, garin Maga, 'yan ta'adda sun je sun kwashi ɗalibai mata, kuma ɗalibai mata.
Sun kwashe su sun tai da su 25, amma mutumin gari ya ce 28. An ce cikin su biyu sun ka kubuta. To amma akwai wasu biyu da sun ka nuna gudu sun ka harbe su cikin 'yan mata. Sun harbe su sun mutu guda biyu. Ka ji wanga bala'i, musiba ga ta nan. Saboda haka Allah muna roƙonka kai da ka iyawa da su, ya Allah mun kai kukanmu, Allah kai muna maganin su. Allah kai muna maganin su, Allah gwada muna ƙarshen su. Allah laihuhukanmu da suka haifar da wannan, Allah muna roƙonka Allah ka tubar da mu gare su. Allah ka dawo da mu bisa ga hanyar ka, ka taimake mu, ka ba mu taimakonka, ka ba mu taimakonka ya Allah, ka ba mu taimako. Allah ka isan muna, Allah ka isan muna, Allah ga ka kama mu da laihukan mu ka halakar da mu da su.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، إن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم جاهد في الله حق جهاده، ودعا الناس ودعا إلى الله ليلا ونهارا سرا وجهارا بمكة والمدينة، حتى إذا أكمل الله به الدين وأتم به النعمة دخل الناس في دين الله أفواجا. ولما انتقل إلى الرفيق الأعلى قام أصحابه بعده فحملوا تلك الأمانة العظمى، خرجوا من جزيرة العرب بهذا الدين القيم ليخرجوا الناس من الظلمات إلى النور. لم يخرجوا ليستعبدوا الناس، بل ليخرجوا العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. خرجوا لدين الله كما تلقوه عن الله بواسطة محمد صلى الله عليه وسلم. خرجوا بهذا الدين كما هو من غير غلو ولا جفاء ومن غير إفراط ولا تفريط. أردوا محاسن هذا الدين وأردوا فضائله، وكانوا أسبق الناس للعمل بمقتضاه وما دل عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الدعاة إلى الإسلام لو أرادوا هذا الدين أرضا حسنا سليما خالصا لا بد أن تستجيب له البشرية، وإنما وقع النقص والبلاء من قبل الدعاة لأنهم لم يعرضوا هذا الدين عرضا صحيحا حسنا. أمة الإسلام، إن هذا الدين لما دخل فيه الناس أفواجا تحقق لهم كل أمن، كل أمن، كل عز، حقق الله لهم كل عز وكرامة وكل أمن واستقرار وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني ولا يشركون بي شيئا. إخوة الإسلام، ولما انحرف المسلمون عن دين الله وزهدوا فيه وابتغوا العزة والكرامة في غيره، عند ذلك تسلط عليهم الأعداء وأصابهم من النقص ما أصابهم على حسب بعدهم عن دين الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.